Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanin su. A cikin labaran namu za ku ji cewa sake sauyin takardar naira bai hana yin nasara a zaɓe ba, a cewar shugaban ƙasa Tinubu. A gefe guda kuwa, tsohon shugaban ƙasa Buhari bai hana Tinubu binciken jami'an gwamnatinsa ba, a cewar hadiminsa. Har wayo za ku cewa ƙungiyar kan ta yi Allah wadai da kisan musulmi a garin Sokoto. A labaran ƙetare kuwa za ku cewa masu tarzoma sun ci gaba da wawashe kaya da ƙone dukiya a ƙasar Faransa. Da ƙarshe za mu kawo muku labarin wasanni, inda za ku cewa Manchester United ta yi matsaya da Chelsea kan siyan Mount a kan fam miliyan 60. To kanin labaran namu kenan, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Hadiza Ahmad Hassan. A ranar Alhamis, shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya ce dama tuni ya sa ran zai yi nasara a zaɓen ranar 25 ga watan Fabrairun da ya gabata, duk da wasu ƙalubale da ya fuskanta wajen takarar a shekarar 2023. Jaridar This Day ta rawaito cewa Bola Ahmad Tinubu ya soki tsarin canza kuɗi da babban bankin CBN ya kawo, inda shugaban ƙasar ya ce kuma Allah ya taimake shi, hakan bai hana shi yin nasara ba. Shugaban ƙasar ya yi wannan bayani ne a lokacin da ya ziyarci sarakunan Ijebulan da Ebalan, wato Oba Sikiru Adetona da Oba Adedotun Gbadebo a jihar Ogun. Tinubu ya ce a jihar Ogun ya fara da'awar Emi Lokan da nufin cewa lokaci yayi da zai yi mulkin Najeriya. Tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari bai hana shugaban ƙasa mai ci Bola Tinubu binciken jami'an gwamnatinsa ba. Wani sako da mai magana da yahun shugaba Buhari, Malam Garba Shehu, ya wallafa a shafinsa na Twitter ya ce, labaran da ke yawo a shafukan sada zumunta waɗanda ke cewa Buhari ya nemi Tinubu da kada ya binciki jami'an gwamnatinsa labari ne na ƙanzon kurege. Gabanin babbar sallah ne Bola da Tinubu ya gana da Buhari a wata ziyara da ya kai gidansa da ke London lokacin wata ziyara ta ƙashin kai da Tinubun ya kai London bayan taron harkokin kuɗi na duniya da ya halarta a birnin Paris. To amma Malam Garba Shehu ya ce a lokacin ziyarar Buhari da Tinubu ne kawai suka gana, babu wani mutum a ɗakin da suka gana. Don haka babu wanda ya san me suka tattauna. Sanarwar ta kuma ce Buhari ya zaɓi fita daga Najeriya ne saboda gudun tsomawa sabuwar gwamnati baki a al'amuranta. Shehu ya ce da farko dai Buhari ya zaɓi ya zauna a gidansa da ke Daura domin samun hutu da nutsuwa da yake buƙata. To amma hakan bai samu ba, kasancewa a kullum dare da rana, safe da yamma, ɗimbin mutane ne ke ziyartarsa. Ya ƙara da cewa tsohon shugaban ya tafi London ne domin hakan zai bayar da dama ga sabuwar gwamnatin Tinubu ta gudanar da ayyukanta wajen cika alkawuran da suka ɗaukar wa talakawan Najeriya. Hukumar kare bayanan sirri masu amfani da intanet ta ƙasa NDPC ta ce umarnin da babban bankin ƙasa wato CBN ya baiwa bankuna na neman bayanan social media na abokan hulɗarsu ya saɓa wa doka. A ranar 26 ga watan Yunin nan ne CBN ya umarci bankuna da su riƙa karɓar bayanan social media na abokan hulɗarsu domin ƙara samun cikakkun bayanai game da su. CBN ta ce hakan zai taimaka wurin yaƙi da halatta kuɗaɗen haram da kuma hada-hadar ta'addanci. To sai dai a cikin wata sanarwa da kwamishinan ƙasa na NDPC Vincent Olatunji ya sa wa hannu a ranar Alhamis, hukumar NDPC ta ce ta tattauna da CBN game za ta tattauna da CBN game da sanarwar. A cewar ta, babu wani dalili da zai sa a nemi bayanan social media na masu hulɗa da bankuna. Amma idan CBN ta gamsar da su, to za su nuna mata wato za su nuna masa matakin da ya kamata ya ɗauka kafin fara neman bayanan. To, shugaban sojin Najeriya General Christopher Musa ya bayyana cewar duk wanda ya san mukaminsa a soji yana sama da wanda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya naɗa a matsayin shugaban soji ya tabbatar da ya ajiye mukaminsa ko kuma ya bar aikin soji baki ɗaya. Wannan umarni dai ya yi daidai da ka'idar aikin soji, wanda duk wani wanda yake sama da sabon shugaban soji da shugaban ƙasa ya naɗa dole ya yarda a rage masa mukami ko kuma ya bar gidan gaba ɗaya. A don haka ne ya zama wajibi duk wani wanda ya sanya kai matsayin Lieutenant General da ya gaggauta zuwa domin rage masa mukami ko kuma ya ajiye aikinsa. A farkon wannan wata ne dai shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya soke duk wani shugaban soji da suka hada da General Lucky Irabor, Faruk Yahaya, Awwalu Gambo Zubairu da kuma Oludayo Amo na sojin ruwa. Shugaban ƙasar ya maye gurbin su da Christopher Musa, Taoreed Lagbaja da kuma Rear Admiral Emmanuel Ogalla. To, a jihar Sokoto kuwa, ƙungiyar Kiristocin Najeriya ta kanta yi Allah wadai da kisan da wasu masu tsatsauran ra'ayi suka yi wa wani magidanci musulmi a jihar mai suna Usman Buda. A cikin wata sanarwa da ta fitar a ranar Alhamis, shugaban ƙungiyar ta kan Daniel Oko ya miƙa ta'aziyarsa ga iyalan mamacin. Ƙungiyar ta yi kira ga gwamnati da ta tabbatar da kare kowane irin ɗan ƙasa ba tare da la'akari da addinin da yake ba. Shugaban ƙungiyar reshen jihar Kaduna, Reverend John Joseph Hayab, ya shaida BBC cewa sun fitar da sanarwar ce domin jan hankalin jami'ai da suka riƙa ɗaukan matakin mika duk wanda ake zargi da laifi ga hukuma a maimakon ɗaukan mataki kai tsaye ba tare da bincike ba. Ya ce yanzu lokaci ya kamata a ce an yi watsi da bambancin addini wajen nuna damuwar da ta shafi ɗan ƙasa. Yana mai cewa dole ne Kirista ya kare Musulmi, kana shi ma Musulmi ya kare Kirista. Ya ƙara da cewa ya zama wajibi a ƙara ilmantar da jama'a cewa idan ana zargin mutum, hakan ba wai yana nufin ya aikata laifi ba ne, har sai an yi bincike an tabbatar da abin da ake zargin shi da aikatawa. Ƙungiyar Kiristocin ta kuma buƙaci jami'an tsaro su kama waɗanda suka kashe mutumin domin hakan zai zama izina sannan kuma a kare aukuwar irin hakan a nan gaba. To, a labaran ƙetare kuwa, rahotanni sun yi nuni da cewa masu tarzoma na wawashe dukiya da ƙona kaya a sassan ƙasar Faransa. A gafarce ne. Musamman Paris, wannan na zuwa ne bayan kwana na uku a jere ana ta tarzoma a ƙasar akan kisan da wani ɗan sanda ya yi wa wani matashi ɗan shekara 17 da ke tuƙa mota. An rawaito cewa masu tarzomar sun yi mummunar illa a kan tituna, inda suka ƙona motoci da wawashe kantina a birnin duk da dokar hana fita da aka sanya. Hukumomi sun ce an kama mutane sama da 667, inda kuma aka raunata 'yan sanda da jama'a da dama. Bayan kwana 3 da soma wannan zanga-zangar wadda ta fara cikin lumana da ruwan sanyi domin neman a yi adalci ga kisan matashin mai suna Nahel a ranar Talata da safe. Zanga-zangar daga bisani ta rikide ta zama tarzoma, inda ta yadu a sassan ƙasar ta Faransa har ma zuwa a makwabciya Belgium. Dubban jama'a ne, ciki har da mahaifiyar matashin da ɗan sandan ya harbe a wata unguwa bayan gari da ke babban wato birnin Paris. Nan tare suka shiga zanga-zangar a birnin da sauran sassan ƙasar. To, a labarun wasanni kuwa, Manchester United ta amince da cinikin ɗan wasan tsakiya na Chelsea, Mason Mount, a kasuwar musayar 'yan wasa. Jaridar Mirror ta rawaito cewa ɗan wasan mai shekaru 24 zai koma ƙungiyar ce kan kwantiragin shekaru 5 kan kuɗi fam miliyan 60 gami da ƙari. Tun da farko Manchester United ta yi watsi da tayin neman ɗan wasan na Ingila sau uku a jere da Chelsea ta yi. Mount ya zama ɗan wasa na farko da United ta fara siye a kasuwar musayar 'yan wasa. Ya bugawa Chelsea wasanni 195 kuma ya zira ƙwallaye 33. Da ƙarshe Chelsea dai ta zaɓi ɗan wasan tsakiya na Celta Vigo, Gabri Veiga na Spaniya, a matsayin wanda ya fi dacewa ya maye gurbin Mason Mount, kamar yadda jaridar Standard ta rawaito. To kuma duka-duka da wannan rahoto na wasanni muka kawo muku Ƙarshen labarin namu na yau, amma kafin mu yi salama da kuka da kuma za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu da kafafen sada zumunta da suka hada da Facebook, Instagram, YouTube da sauransu, duka a cikin TFM TV. A madadin kowa da kowa, musamman Bashir Musa da ya tace labaran, ni Hadiza Ahmad Hassan nake cewa mu ci gaba da kasancewa da tashar haɗin kan al'umma Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
I was the head boy in my primary school, senior prefect and best graduating student in my secondary school, but drug abuse almost ruined my life.
I was on an average of 2 grams of cocaine per day.
I was taking 8 ampoules of pentazocine daily.
European shisha, cocaine.
I became a user, a dealer, and a gangster.
I saw other users drowning. I knew I didn't want to be like them, but I was already trapped.
My family disowned me.
My employment was terminated.
I sold my car, sold my house. I'll go out well dressed and return shoeless, shirtless in exchange for drugs.
I was seeing things that were not real, and I once stabbed myself because I felt something crawling under my skin.
I contacted NDLEA and started therapy.
I spent 3 months in therapy.
I spent 8 months.
It's easy to relapse, but your mind has to be stronger than the cravings.
Drugs does not love you. You are not the one using drugs. Drugs are the one using you. Say no to drug abuse.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje.